Idan ka raina inda kake, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar ɓarauniya take sando, kar matar gidan ta ganta. Ta wajen training ɗin wanda daga sama aka rubuta shi ɗin ma ƙofar dai iri ɗaya ne. Danna open ta yi ta tura da hannunta na hagu ta shiga. Tana shiga ta ɗan dakata tana rarraba idon inda za ta gan shi. Saman wani tafi ta gan shi yana ta abdominal yana ɗagawa yana komawa. Muscle ɗinsa sun firfito. Hannayensa tamkar na ɗan dambe yana yi. A fili ta furta tab. Tana zaro ido wanda bata san ta fito ba sai da ya dakata ya juyo da sauri gefen da take tsaye. Tun daga 'yan yatsunta da ke fili ya bi ta da kallo har fuskarta. Ta sadda kanta. Ita bata ƙaraso ba, ita bata juya ba, ita bata ajiye kayan ba. A ransa ya ayyana, a'a yarinyar nan wai ma me take ɓoyewa da take fama da hijabi tamkar wata mai takaba? Daga ni sai ke a waje ki wani zumbula min hijabi. To ko tuɓewa kika yi kin isa ki girgiza ni ne? A ɗan harzuƙe ya yi tuma ya miƙe tsaye ya ƙaraso inda take. Ba tare da ya yi magana ba ya miƙa hannu ya karɓi tiren ya ajiye a nan gefe. A hankali ya saka hannayensa biyu ya kama hijabin nata tun daga ƙasa ya shiga ƙoƙarin cire mata. Idanuwanta ta ƙwalalo cike da tsoro ta yi saurin dafe hijabin. Ta shiga jujjuya ido tamkar za ta some. Tana ƙoƙarin yi masa magiya tana jujjuya kanta irin kar ya cire. Nuna mata ya bai san yarenta ba. Ganin tana ta kici-kici ya matso sosai dab da ita ya ɗage hijabin har wajen wuyanta ya furta, "Ke ki daina tunanin shirme mana, duniya sai ta nuna nake shan ta." Yana maganar ne yana idasa cire mata hijabin, wanda don ƙarfin da ya saka ya sa ya biyo da ribon ɗin da ta ɗaure gashinta da shi. Ya yo luwu za ta faɗo masa ta yi saurin riƙe kanta ta ja da baya. Ta juya masa baya jikinta na rawa. Ta saki kuka mai ƙaramin sauti ta tsugunna jikinta na wani irin rawa. Oga Alhaji Sudais dai bai gane komai a cikin mutuwa ya yi ko sumewa ya yi a tsaye a wajen ba. Wani irin zaro ido ya yi ya sauke dara-daran idanuwansa a kan halittar Rauda. Rauda ta kasance irin matan nan ne masu diri tamkar 'yar gwari, haka bayanta suke manya da su. Tsatsonta kuwa ɗan faris sannan mamarta su ba manya ba su ba ƙananuwa ba, a tsaka-tsaki suke. Gaba ɗaya halittar jikinta sun yi daidai da tsayinta, sun yi mata ɗas. Sai idan tana tafiya ne jikinta rawa-rawa yake tamkar iska na kaɗa su. Yana nan tsaye tamkar ba shi da jini ta rarumi hijabinta ta saka, ta juya da gudu ta fice a wajen training ɗin wanda fitarta kawai ya gani ya zabura. Yana nan tsaye tamkar ba shi da jini ta rarumi hijab ɗinta ta juya da gudu tana sakawa, tana kuka ta fice a wajen training ɗin, wanda fitarta kawai ya gani ya zabura. Jin zai ɗuma a ƙasa ya rarumi keken gudu na sport ya damƙi ƙarfen da hannunsa ɗaya, inda gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa. Sudais dai bai san adadin lokacin da ya ɗauka wajen training ɗinsa ba, sai ganin Humaira ya ta shigo ta sha doguwar atamfa mai kalar jaja ta sha makeup ɗinta sai kwarkwasa take. Ƙarasowa wajensa ta yi tana faɗin, "Husband, me kake haka a tsaye har lokacin ofis ya yi?" Direba. Tana nufin Samir domin biyayyarsa da daɗin sha'aninsa ya saka Sudais ya ɗauke shi suke yawo tare ba don haka ba, ba shi ne aikinsa ba, sai don aminci da yarda. Domin Samir ya karanci bincike ne shi ba lauya ba, amma idan ya sako abu a gaba da yardar Allah sai ya san me ya ƙunsa. Ta ci gaba, ya zo ɗaukar ka har yana falo a zaune. Ni ina mamaki duk yadda kake yi wa mutane iyaka da gidanka shi wannan har damar shigo mana falo yake, ya ka kasa tsawatar masa. Idanuwansa ya lumshe ya buɗe ya sauke su kan fuskarta. Kallon ta ya tun daga sama har ƙasa. Gaba ɗayanta farar da ita wai kuma a nan ta ciccika abubuwa da ta ciko. A hankali ya cika ƙarfen ya juya cikin takunsa na ƙaƙƙarfan namiji, amma jiki du a sake. Ya ɗauko towel ɗin ya ɗora shi a kafaɗarsa. Kawai ya zo ya ratsa ta gefenta ya wuce. Domin ta ba shi haushi sam ita ba za ta gyara halayenta ba. Ya za ta shigo masa waje ba sallama? Ta zo ba ta gaishe shi ba, ba ta ji yaya ya tashi ba. Ba wani magana cikin sanyi a'a sai ka ce tana magana da ƙaninta. Ta zo ta yi masa tsaye a ka tana zazzaga masa maganganu marasa tsari, kuma ita a nan faɗa take yi da gaskiyarta. To ke mace ke ya dace idan kin san da wani a gidanki da ba muharraminki ba ki lulluɓe jikinki. Ta fito ta gaban shi haka ba ta ji kunya ba. Sai shi ne za ta zo ba tare da ta lura da yanayinsa ba ta rufe shi da surutu. Shi kam ba zan yana zaman yana fama da faɗa da mata da maganganu ba. Shi ba sakaran namiji ba ne. Ta ci gaba da yi.
Bayansa ta biyo tana ɗan ɗaga ƙafa. Sarai ta san yau ba aikinta ba ne, amma burinta ta je ta tsare shi kar banzar nan ta kusanto inda yake. Domin sarai ta san tun da aka kawo Rauda gidan bai taɓa haɗa shimfiɗa da ita ba, don kuwa kullum tana biye da su. Har ɗakinsa suka shiga. Ta zauna saman kujera ganin yana shirin shiga wanka. Da ido kawai take bin sa, ya ɗauki towel ya cire babban wandonsa daga shi sai da ya sassaka ya tattare abin nan ya nufi bayi don yin wanka. Sudais ya kai minti 40 yana fama da ruwan sanyi. Ya zuba ya kuma zubawa amma shiru, ba alamar za a sadda masa. Ba alamar za a bar shi ya samu natsuwa. Cike da tsaki ya naɗo babban towel ɗinsa ya ƙare wa kansa kallo ya fito yana ƙara tamke fuskarsa. Ganin halin da yake ciki a ƙasan zuciyarta ta ayyana jarababbe, shi dai kullum a cikin jaraba yake. Amma da yake abin nata na neman fitina ne sai ta miƙe ta nufe shi. Ba tare da ya ankara ba ya ji ta a jikinsa sannan ta nemi wajen da ya fi tsayar masa da tunani a wannan lokacin. Ta aniyar hargitsa masa tunani. Sosai ya so hawa cajinta, domin ya jima yana cikin bege. Kwata-kwata ya manta cewa ma ba ranarta ba ne yau. A inda yake tsaye ya lumshe idanuwansa yana sauraron lamarin da matarsa ta kai shi. Kira ke shiga yana fita a wayar Samir ana tambayarsa oga. Domin babbar harka ce ta taso kuma ga shi har ƙarfe 9:15 ba oga. Kuma ana ta kiran lambarsa tana ringing amma baya ɗagawa. Don haka aka shiga kiran lambar Samir domin suna kyautata zaton ko baya tare da shi ya san inda yake. Ɗan murmushi Samir ya saki ya ce, "Hafsat, ko dai oga ya fita?" Hafsa ta waigo gefen da Samir ke zaune ta kuma kallon ƙofar ɗakin Sudais. A ranta ta ayyana a'a bai fita ba, ban ga fitarsa ba. Don haka ta miƙe ta ce da Samir tana zuwa. Ta nufi ɗakin Rauda don ta zo ta tubo masa domin ta san yau zuwan Raudar ne. Da ƙyar da suɗin goshi Rauda ta miƙe a kwancen da take Hafsa ta faɗa mata buƙatarta. Inda Rauda ta zazzaro ido tamkar ta ga dodo ta ce, "Ni kuma? Ni zan shiga ɗakinsa na yi masa me? A'a don Allah ki yi haƙuri kar a je na jawo kaina matsala bayan wacce nake ciki." "Matsala Rauda? Mijinki ne fa, kin kuwa san irin girman darajar da Allah ya ba shi, wacce ya umarce ki ke matarsa da ki yi masa biyayya." Rauda cikin tsoro da ɓarar da baki ta ce, "Ke kin san me kike faɗa kuwa?" Ta sha ikirarin sai ta kashe duk wanda ya raɓar mata abin ƙaunarta, sai ta ga bayansa. Ta sha haro wa Mama cewar wallahi ba wasa take yi ba, duk wacce ta yi gigin raɓar shi sai ta halaka ta. "Ni ban taɓa son sa ba, bai taɓa burge ni ba. Ni ba tsarana ba ne, ya fi ƙarfina. Ban taɓa saka wa zuciyata cewar ko na saƙon ɗaya za mu kasance mata da miji ba, nata ne. Ni ma nawa a wani wajen yake. Ki yi wa girman Allah ki daina irin wannan maganar. Na tabbata da ta sani da tuni na ganta. Na tabbata haɗuwarmu ba za ta yi kyau ba. Ina nan ne ina jiran Abbana ya neme ni, ya raba wannan haɗin, domin shi kansa buƙatarsa kenan." Hafsa mamaki da firgici ne ya ɗarsan mata a zuciyarta. Me hakan ke nufi? Matar da Yaya ke matuƙar so da ita ba ma ta son sa ko me? Sannan tsananin tsoron Humaira ne ya saka ta irin wannan rikicewar? Sai kuma da ta furta daman shi ma ba ya so. Maganar ta yi ta a cakule ba tare da ta bambance wa ba, Abbanta ko Yaya Sudais. A hankali Hafsa ta ƙarasa kusa da Rauda ta kamo hannayenta ta jawo ta bakin gado suka zauna. Kan Rauda a ƙasa tana ta shashsheka da ganinta cike take da damuwa. Sannan Hafsa ta girmi Rauda domin tsarar su Aisha ce. Sai kuma yanayin tsoro da ta karanta a tattare da Raudat. Ajiyar zuciya ta tana kallon yanayin Rauda a ƙasan zuciyarta. Ta ayyana tabbas girman Rauda shekara 22 ya rigayi wayonta. Ko ma wace ce ke firgita Rauda har da wautarta. Sannan da kuma ta karanci duk irin tarin dukiyar nan ta gidan nan da irin dukiyar da Sudais ya zuba musu sam baya ɗaɗa ta da ƙasa. Da wata ce da ko don wannan daula ta zauna. Sai babbar rigimar ta, ta lura kwata-kwata a yanzu Rauda ba ta son yayanta, kuma ba ta san shi irin son da yake yi mata ba. Da ta san irin yadda yake ƙoƙarin danne soyayyarta kar ta fito fili, ya zama tamkar zautacce, da ta ingiza zuciyarsa a haukace mata ta ja linzaminsa. Abu ɗaya za ta iya yi don ceton rayuwar yayanta, domin ta fahimci soyayyar wannan baiwar Allah tana tafe ne da bugun zuciyar Alhaji Sudais uban masu gida. Tabbas Rauda ita ce uwar gidan uban masu gida. Murmushi ta sakar wa Rauda bayan ta miƙa mata ruwa mai sanyi ta sha tana sauke ajiyar zuciya. Hafsa ta miƙo wa Rauda hannu ta ce, "Friend." Rauda ta tsare hannun nata da kallo. "Friend fa da wannan ƙawancen?" Hafsa ta ce, "Ki gane ita rayuwa ba za ka ce kai za ka ƙare kai kaɗai ka ishi kanka komai ba. Ina gayyatar ki ƙawance don na kama miki da addu'a da shawarwari idan kin yarda da ni, don Allah ya magance miki damuwarki."
Rauda kam ta yi tsaye ta faɗa tunani, shin ta aminta da ƙawancen wannan baiwar Allah, wacce take ƙanwa ga mijin da aka aura mata ko a'a? Sudais na karɓar saƙon Humaira idanuwansa a lumshe ta rungumo shi ta gaba wajen ƙirjinsa ta cusa wuyanta cikin wuyansa. Wani ɗoyi-ɗoyi na ruwan wanka wanda ke bayar da mugun ɗoyi domin attach ne daddage a kan nata ga wanka ya wajaba a kanta yau da gobe hakan yake saka mata kan na ɗoyi. Kansa ne ya ji ya sara masa. A hankali yake buɗe jajayen idanuwansa ya sauke a kanta. Ɗankwalin atamfar nata ne ya faɗi don haka warin ya dake shi sosai. Hannun da ya sa ya cire ta daga jikinsa, ya ɗaga kafaɗarsa da ƙyar don ya koma bayi ya kuma yin wanka ya tafi. Sai dai ta ƙara riƙe shi tana ƙoƙarin kuma liƙe masa a jiki. Cikin ƙaraji ya ce, "Get out of my room." Da sauri ta ja baya ƙirjinta na dukan tara-tara don tsoro, domin ya rikiɗe mata wani kala. Da gudu-gudu ta ja ɗankwalin nata ta nufi ƙofa ta buɗe da mugun sauri ta yi ɗakinta, wanda Samir da ke zaune ya raka ta da kallo. Ba Hafsa ɗin ba Sudais ɗin ba, sannan ga Hajiya matar Oga ta fito tamkar an biyo ta da gudu. Girgiza kai ya yi, ya kuma buga lambar Oga Sudais bayan ya yi wa Humaira tsawar nan ya ji juya na ɗibarsa. Kamar da wasa ya tafi luhu ya faɗi nan wajen bed ɗinsa, domin kwata-kwata jikinsa ba ƙarfi tamkar ana zare masa lakka. Idanuwansa yake son buɗewa tun ƙarfinsa yake kokawa don buɗe idanuwan nasa da ya lumshe su. Ita yake gani daidai inda ya cire mata hijabi. Da tsugunnin da ta yi da kuma miƙewar da ta yi ta fice da gudu, amman ya kasa. Da ƙarfi ya ɗago hannunsa na dama ya shiga dukan gefen zuciyarsa. A fili yake ayyana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah na tuba. Wallahi kaina ba zai iya ɗauka ba. Ya Allah ka sanyaya min wannan damuwa tawa. Allah kana ganin halin da nake ciki. Ban aure ta don wani abu na jikinta ba. Na aure ta ne don ina yi mata tatacciyar soyayya. Don Allah yanda ka saka mun ƙaunarta ta hana ni zama ka saka mata ya kasance ko ruwa za ta sha sai ta tuno ni. Allah ta damu da ni ta tarairaye ni. Dan nishi yake fitarwa don ƙoƙari yake ya miƙe daga faɗuwar amma ya kasa. Ba shi da ƙarfin hakan. Gaba ɗaya ƙarfin jikinsa ya fice. A hankali jikinsa ya fara ɗaukar zafi domin zafi da yawa ne ya haɗin masa. Haƙura ya da yunƙurin tashin yana sauraron yadda wayarsa ke kuka. A fili ya kuma furta, son ki kawai nake Rauda. Ban aure ki ba don wannan. Ko da kin kasance duniya mai girma da ƙoƙarin saurin nuna ba zan sha ta ba sai ta nuna. Ɗaya daga cikin mutanen da ke gadi a gidan mahaifan Sudais ne su Aisha suka tsatstsare, shi ma ganin 'yan mata masu kyau sai kwarkwasa suke ya saka ya biye musu, domin suna irin haka 'yan mata na zuwa takanas don su samu shiga su ga Oga Sudais, wasu su ga gidansa, wasu neman lambar wayarsa da sauransu. A haka suke damfarar 'yan mata da yawa.